Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙin gaske ta yadda mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa in Allah ya yarda. Insha Allahu ta'ala, a yau kuma a daidai wannan lokaci zan gabatar da wani muhimmin magani wanda na sa wa suna Tanadin Ango. Tanadin Ango wani magani ne mai ƙarfin tasiri da kuma matuƙar muhimmanci ga angwaye, sabon aure ko kuma wanda yake shirin zama ango da yardar Allah. Kuma insha Allahu nan gaba kaɗan za mu kawo wasu magungunan waɗanda suka shafi mata, ma'ana tanadin amarya in Allah ya yarda. Wato ainihin dalilin da ya sa na sa wa wannan magani suna Tanadin Angwaye, sabida maganin yana da matuƙar muhimmanci da tasiri ga ango mai sabon aure, sannan kuma yana taimakawa matuƙa da gaske ga wanda yake shirin yin aure, ma'ana sabis ne dai gangariya. Don haka wannan magani zai taimaka ƙwarai da gaske wajen wanke mara, fitar da dattin mara, fitar da wato yanayi irin na sanyi da makamantan haka. Sannan zai baka cikakkiyar kuzari da ƙarfi, cikakken ƙarfi a matsayin ɗa namiji. Hakan ba ƙaramin fa'ida ne da shi ba, especially a wannan lokacin. Za ku ga da yawa idan mutum ya yi aure, a zahiri za ka gan shi kamar ɗan zaki, wataƙil kafin ya yi auren nan yana jin sha'awa tamkar ana kaɗa masa gangi. Amma da zaran an ce ya yi aure, sati 2, sati 3, an daɗe wata ɗaya, sai ka ga ta kaɗe masa gigin kansa, ya zo ya fara tunanin to ya za a yi ya nemi ‘yan magani ko kuma ma ya koma sai ya haɗiyi ƙwaya sannan zai iya kusantar iyalinsa. Shi kuma ga shi Allah ya yi wato sabon ango, kwata-kwata baya son a raina shi. A kullum ƙoƙarinsa kar dai a ga gajiyawarsa, kar dai matan nan tasa ta ga gajiyawarsa. To in Allah ya yarda dama ta samu, wannan maganin da zan yi bayani a kansa zai matuƙar taimakawa wajen kawar da ire-iren waɗannan matsalolin. Haka ma ko da ba sabon ango ba, ko da tsohon angon ne, ma'ana magidanci, zai iya amfani da wannan maganin, zai taimaka masa ƙwarai da gaske da yardar Allah. Ya kamata maza ku sani, mata fa ba ƙaramin tanadi suke yi muku ba, ko kuma in ce ba ƙaramin tanadi suke yi mana ba. Da zaran an ce yau ga shi za a aurar da yarinya, sai ya zamana a kullum cikin tsime-tsime da jiƙe-jiƙe da dai shauran ire-iren waɗannan abubuwan ake. Don haka suna kashe kuɗi mai tarin yawa wanda ku mu maza ba ma kashe 1 bisa 3 na kuɗin da mata suke kashewa domin gyara amarya. To amma in Allah ya yarda ga dama ta samu a sauƙaƙe, ina mai shirin aure, ina wanda bai jima da yi ba, Har ma da wanda ya jima da yi, ga wannan maganin a nema a haɗa, na bayar domin fatan alkhairi ga kowa da kowa insha Allahu. Da farko, abin da ake nema a yi amfani da shi shine za a nemi wato wata itaciya wacce ake kira dafara. Za a nemi saiwar dafara, sannan sai a nemi wato saiwar iccen gauɗe. Gauɗe za ku gan shi wani itace ne fari, yana kama da sanya amma ba sanya ba ne ba. Za a samu saiwarsa. Sannan sai abu na uku, sai a nemi saiwar kankana, sannan sai a samo saiwar duman rafi. Waƴannan abubuwan su ne ake haɗawa, in an tashi sai a wanke su, in aka wanke sai a ɗora a kan tukunya, a zuba ruwa wadatacce, a tafasa, in aka tafasa sai a tace. Idan lokacin zafi ne, sabida gudun kar su buga, za a iya amfani da sinadarin hana lalacewar magani ko kuma a saka a cikin firij idan akwai. Daga nan sai mutum kullum ya riƙa ɗiba yana sha. Na farko zai wanke masa mararsa, in kana da wani tsohon sanyi ko wani dattin mara da shauransu zai fita da yardar Allah. Sannan bayan wannan ya kammalu, to sai ya zamana cewa an samu ainihin cikakken abin da ake buƙata na ƙarfi da shauran makamantan haka insha Allahu. Bayan haka kuma ana amfani da wato aya, dabino tare da kwakwa, a haɗa a markaɗa a tace a riƙa shan ruwan domin samun ƙarin ni'ima ga maza insha Allahu. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin tanadin ango wanda na gabatar a wannan shiri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.